Baƙo ko ɗan ƙasa zai iya fuskantar hukuncin tara a Saudiyya muddin aka same shi da laifin yin zane ko rubutu a gini, wanda zai iya sabbaba ma ka biya riyal 100. Idan aka sake maimaita wannan kuma za a ninka tarar zuwa riyal 200. Ɗabi'ar tsallaken layi a wurin hawa mota ko gidan abinci ko ma banki da dai sauransu. Shi ma mutum zai iya fuskantar tarar riyal 50 har zuwa riyal 100 ga wanda ya maimaita wannan laifin. Batun jefar da ƙazanta ko tofi a wurin da bai dace ba yana janyo a ci mutum tarar riyal 500, sai riyal 1000 ga wanda ya maimaita wannan kuskure. Batun ƙure sautin kiɗa kuwa a cikin unguwanni yana janyo wa mutum tarar riyal 500, idan ya sake kuma tarar ta koma 1000. Sai kuma batu na shigar banza ko saka kaya da ke fito da tsiraici ko rubutun ƙyama ko ma tayar da husuma a cikin jama'a yana sa mutum ya fuskanci tarar riyal 500. Idan ya kuma maimaitawa za ta ƙaru zuwa riyal 1000. Dokar da aka fi tsaurarawa ita ce kama mutum yana yaɗa alfasha ko yin lalata. Wannan kam sai mutum ya biya riyal 3,000 har zuwa riyal 6,000. Wace doka ce kuke ganin za ta fi wahalar kiyayewa a jama'ar ƙasar ku? Ku saka mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.